Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 2 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, shekarar hijira na 1447, wanda kuma ya daidai da 27 ga watan 7 shekarar miladiya 2025. Ga mu ƙarƙashin tawagar babban baƙonmu ko manyan baƙinmu, Ashek Musa Yusuf Asadus Sunnah daga jihar Kaduna, da kuma ɗan uwa babban malami Ashek Dr. Abdulaziz Ibrahim Almisri daga jihar Bauchi, ɗan uwa Injiniya Misbahu daga jihar Kaduna, ɗan uwa Malam Al'agaji daga jihar Kaduna. Mun kawo ziyara gidan babanmu, shugabanmu, malaminmu, Dr. Ashek Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna, wanda shine ciyaman na National Board of Trustee na Jibwis a Nigeria, sannan kuma shine ciyaman na ƙungiyar Izala ta jihar Katsina, kuma ciyaman na kwamitin da'awa na ƙasa na wannan ƙungiya mai albarka, kuma ciyaman na kwamitin tafsiri na ƙasa na wannan ƙungiya mai albarka. Mun kawo wannan ziyara gidan malam ne bisa tarbiyyar da aka bamu na cewa idan ɗaliban ilimi da malamanmu sun shigo a wannan jiha da ma dukkan jihohinmu, ana kai ziyara a wajen iyayenmu malamai don mutuntawa da neman shawarwari da ƙarin neman dabaru na da'awa da zamantakewar tare na wannan aiki na da'awa. Kafin mu je ga shi babanmu kuma mai masaukin baƙinmu wanda muka kawo mu ziyara, zan miƙa abin magana zuwa ga babban baƙonmu Ashek Musa Yusuf Asadus Sunnah domin ya jawabi na makasudin wannan ziyara ga shi babanmu, wato Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna. Malam, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو ابتدى بهديه إلى بالجزاء. Amma ba'du, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ɗan uwa Malam Nura As-Salafi ya yi bayani, kusan ba nan garin Katsina ba, dukkan jihohin da muka samu dama in muka zagaya, mukan yi ƙoƙari mu zaɓi wasu mutane ko da ba duka ba, wanda za mu iya zuwa mu je mu kai musu ziyara, mu gaida su, mu musu fatan alkhairi. Shi yasa ko jiya mun je wajen Dr. Ahmad Musa Filin Sunji, mun je mun gaida shi, ba shi da lafiya, Allah ya kare shi da lafiya. So haka nan wanda wannan gida ba baƙonmu ba ne wajen shi, uba gare mu, jagora ta fuskar da'awa a da shekaru da malanta, shine Sheikh Bala Yakubu Musa Sautu Sunna daga nan jihar Katsina, wanda kowa ya san dama yakan ɗan yi fama da jiki wani lokaci. A tsarin da Allah ya sanya wa ɗan adam, ko ba ciwon komai, in shekaru ya ja, shi kansa shekarun yana da wasu abubuwa da suke biyo baya, bisa ga ka'idar da Allah ya faɗa ya halicci ɗan adam akan ta cewa Allahu alladhi khalaqakum min da'afin thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa Shayba. Shi yasa ya ce yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-alimul qadir. Allah shi yake halitta ɗan adam matakin farko rauni, na biyu sai ƙarfi, sannan na uku sai kuma abinda aka fara da shi sai kaga ya sake biyo baya ɗin. So kuma irin waɗannan ziyarorin, wani za ka zo za ku haɗu da shi, in kuka rabu ba za ka samu ba ka sani ba ko kai ko shi, sai ka ga ba za ku sake haɗuwa ba sai dai in za a haɗu a gaban Allah. Saboda rashin lafiya ba shi ke nuna za a mutu ba, kamar yadda zama lafiya a lokaci ya mutu. Musamman yadda Annabi ya faɗi cewa yana daga cikin asharatu sa'a za a samu yawaitar mutuwa ta fuja'a.
Kaga wannan ya nuna cewa ashe lamarin ba haka bane. Shine muka zo mu gaida shi a Sheikh Malam Yakubu Musa Sautu Sunna, Allah ya ƙare shi da lafiya. Abinda Allah ya jarrabe ka da shi na rashin lafiya ko rashin jin daɗi, muna roƙon Allah ya ɗaga darajar ka da shi duniya da lahira. Abinda kuka yi na da'awa tun da shekaru na yarinta, wanda aka ɗauko wasu tsofaffin hotuna musamman masu motsi, in ana nunawa za a ga cewa lallai an shiga shekaru na kira zuwa ga Allah, tun da shekaru ƙanana har girma ya zo. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare muku wannan. A karmakallahu, kiran da zan yi da kuma yadda watakila idan Allah ya ba da dama ana iya tsokaci ta wannan wato ɓangare ɗin. Wanda suke 'yan shekara 30 ne abin da ya yiwo baya yanzu suka taso, ba su san yadda aka yi aka fara da'awa ta sunna ba da wahalar da na farko suka sha. Idan ba addinin musulunci ba, masu bin sa duk duniya ne dai ban san inda ba a girmama sabiƙa ba a kowane ɓangare. Yau idan Malam Abdulaziz soja ne aka ɗaukai wannan satin, sati mai zuwa Malam Nura ya zo aka ɗaukai, tazararsa sati ɗaya ne a ƙa'ida har su gama aikin soja, kai siniyansa ne a gidan soja, saboda an riga shi ɗaukaka kafin a ɗauke shi. So kuma a ma'aikatu haka abin yake tafiya, akwai working experience. Babu yadda za a yi ɗalibin da ya kammala digiri a yanzu ya je ya samu wani a ma'aikatan ya kai shekara 30 yana aiki da digiri aka ɗauke shi, sannan rana ɗaya ya shigo ya ce duk matsayinsu ɗaya. Ba ma'aikatar da za a yi haka a duniya. To a musuluncin ma mun san cewa akwai sabiƙa ɗin. Allah ya riga ya faɗa mana ita a Ƙur'ani. Dalilin da yasa ya ɗora mana cewa akan sahabbai, bayan da ya faɗi ɓangare na almuhajir da ansar, ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, wanda za su zo bayan su, to yaquluna rabbana ghfir lana, Allah ka gafarta mana, sannan wal ikhwanana alladhina sabaquna bil iman, Allah ka gafarta ma wa'annan ƴan uwan namu da suka riga mu zuwa lahira da imani. Shin Allah ya ɗora mana mai masahabbai addu'a ne saboda ba sa kuskure, ba sa iya laifi? Kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi cewa yadda muke iya saga'ir mai kaba'ir, sahabbai suna yi. Bambanci kawai su suna da hanyar tuba da tafata mu, saboda Allah ya ɗora wa annabi abu biyu a kansu, ya ce idan sun masa abu, kai annabi in kai suka wa, fa'afu anhu, ka yafe musu. Sannan idan Allah suka wa, kai annabi kai nake so ka nema in yafe musu. Amma suna yi. Shin Allah kuma sai ya ce ga aikin da yake so mu da za mu zo bayan su mu yi. Yaquluna rabbana ighfir lana, Allah ka gafarta mana, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, da ƴan uwanmu wa'annan wa'anda suka riga mu zuwa lahira da imani. Sannan wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, Allah ka sanya kiyayya a zuciyarmu dangane da waɗannan masu imanin da suka riga mu. To ita kuma sabiƙan nan tana da alaƙa da lokaci da waje da zamani. Wannan dalilin yasa annabi ya ce, na rantsi da Allah, inda ɗayan ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhudu na zinari, ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu, bai kai mudu ɗaya da suka bayar ba ko rabin mudu da suka bayar. So shi yasa Ibnu Duraidu yake faɗa cikin makasura sai yana cewa kan min akhin masqutatin akhlaquhu asfaituhu al-gudda da kulqin murtada. Dan uwa nawa ne yana da wata ɗabi'a da take fusata ni, amma sai in ji kuma ina son sa saboda wasu ɗabi'u da yake da yawa waɗanda ina son sa. Yace idza balawta sayfa mahmudan fala tadhumhu yawman in tarahu qad naba. Idan kaga wato gwada takobi ka tsau ga yawo jini na wuce, wanda duk sanda ka sara abu da shi sai yayi. In ka sara wata rana kaga bai yi ba, ka yi haƙuri, yau da gobe ce ta halinta. Sai ya ce wa tirfu yastadil mada anna rubbama, wato ingarman doki ƙosashe irin na fulo, Wanda ake tsere da shi, wanda kullum ake zuwa na ɗaya, wata rana ana iya fara tseren kaga tuntuɓe ya bujuro mai, ya faɗi ya kife, bai kai inda ake so ya kai ba. Sai ya ce iza tasafahta umuran nasi, in ka ce zaka binciki al'amuran mutane, lam tufli in hadal kamala waqtafa. Ba wani mutum da zaka ce wai ka same shi ya tattaro cika da kamala ta kowace fuska, ta kowane ɓangare. Sai ya ce mallaka bil muhaddabin nadbi alladhi la yajru al-aibu ilayhi mubtada. Wa kake da shi mutumin kirki a duniya wanda kuskure bai bujuro masa? Sai ya ce to hasha rasulullahi sayyidul wara, sai fa annabi shugaban talakai wanda ya tsarkaka, kada hadal kamala wallahi waqtafa, annabi ne kadai ita tattaro kamala kuma ya isa. So bisa ga wannan ma'aunin muna faɗa, kuma kowa ya sani din da muka je muna faɗa, kuma wasu abin bai musu daɗi, yasa idan sun zo suna so za su yi zagi wani lokaci. Yanzu ba ma Asadu Sunna suke cewa ba, sai dai su ce Asadun Izala, haka suke faɗa. Yawwa. Kuma a je duk a dawo, duk wanda ka gan shi yanzu yana sunna a ƙasar nan, idan Allah ya ma babansa arziki ya zama ahalus sunna ne, to ka bincika ana tafiya kan wanda ya haifi mahaifinsa, wallahi zaka samu ba ahlus sunna ba ne. In ma ahlus sunna ne, su wa'annan na farkon su suka yi aikin da ya zama ahlus sunna din. Lokacin da muka je gurin Sheikh Isa Taliya a Gombe, muka same shi a Gombe, ya ce ku kalle ku wanda ku gode ma Allah, saboda an yi aiki mutane na son abin. Su suke aika muku kuɗin mai da kuɗin kaza da masauki da abinci, ku zo don ku karantar da mutane. Ya ce mu an yi lokacin da a cikinmu gaba ɗaya kakaf a tafiyar, tun daga shi kan malam, irin su Malam Isa Sambo, irin su Malam Alhassan Sa'id da ya rasu, ba wanda ma ya mallaki mota. Duk wanda zai tafi gurin wa'azi motar haya zai hau ya tafi gurin wa'azi. Sannan a je garin da za a yi wa'azin, mutanen garin su ce ba su yadda ko a yi wa'azin ba, ko sun yadda a yi wa'azin, amma mutum ya ce ko lasifika ta Izala bai yadda a ɗora mai kan katanga ba ko kan ƙofar gidansa ta bishiya. Haka ɗan agaji zai riƙe sifika a kansa ya ɗora ta tana tsaye a kansa tun daga farko har ƙarshe har a gama wa'azi. Amma yau ma al'asafi shadid sai kaga an samu wasu wanda suke yara, wasu kuma ko da manyan ne son zuciya ya ɗibe su. Abu na farko, kallon kafa ƙungiya wacce tsarinta Alƙur'ani da sunna akan fahimtar magabatan farko, wanda mun sha faɗa muka ce a tsarin harkar addini a duniyance ba sa girmama ɗaiɗaikun mutane, amma suna girmama organization. Ba sa yi. Tunda ai na san cewa a munasaban aikin hajji akan ji har Makka, Saudiya ta ba da dama a yi wa'azi a ƙarƙashin ƙungiya, wanda a ɗaiɗaikun masu wannan magana, na rantsi da Allah ba wanda ya isa ya miƙe a masallaci ya ce limami ya bashi lasifika a Saudiya zai wa'azi saboda kawai shi ba salafe ne daga Najeriya. Wallahi bai isa ba. Amma kaga ƙarƙashin ƙungiya in an je a hukumance tana ba da dama a zo a yi wannan. Wanda inda a ce ƙungiya ce ta bida'a, kamar yadda yanzu aka samu wasu nusus ɗin da suke magana akan ƙungiya wacce usul ɗinta ya saba ma Ƙur'ani da sunna akan fahimtar magabata, sai su ɗauko sai su lafta a nan, wanda wannan kawai hanya ce da wani tsari aka samar don kiran mutane zuwa ga ainihin wato sunna. Nan Najeriya muna da ƙungiyar Izala, a Nijar akwai Alkitabu wa Sunna, akwai Ihya'us Sunna, akwai Ahlus Sunnati wal Jama'a, Sudan suna da Ansarus Sunna da ire-iren su, wanda ya nuna maka cewa abin da ake kallo asalan asasin kawai ake kallo, menene abin da ta gina akan shi. Wanda kowa ya san cewa ƙungiyar Izala ko da CAC ta masa rijista Abinda aka yi mata rijista akan shi shine bin Qur'ani da sunna akan fahimtar magabata. Kuma ba mu ce dan mutum yana da intisabi zuwa ƙungiyar Izala ba zai kuskure ba, amma a kalli usul ɗin da ƙungiyar Izala ta ginu akan shi tun daga lokacin da za a yi mata rijista. Uwa uba, in an ce Saudiya, tun su Bin Baz suna da rai, su Albani, su Allamatu Shinqiti suna da rai, sun san da samuwar ƙungiyar Izala a Najeriya, amma cikin su babu wanda ya taɓa fatawa ya ce ƙungiya ce ta biɗa, babu. To sai ka samu yanzu, algata malam, sai ka samu ƙaramin yaro wanda wani ba wai ɗa ba, jika ma, na rantsi da Allah kayi da shi cikin yaran gidan nan, sai ga shi zai kafe kyamara ya ce wane ɗan bida'a ne, wane kaza, wane kaza. Wannan abun so a musulunci ana girmama taqaddum, wato falala wanda ya gabata. Kullum mu ba za mu musanta wannan falalar ba, kuma muna jin cewa dukkan wanda zai fahimci sunna a Najeriya daga nan har kiyama ta tsaya, billahi alladhi, wa'incan na farkon da suka fara da'awa suna da falala akan shi, kowaye shi kuwa. Wannan muna faɗa ko mun san magana ba ta mu wasu daɗi, yawwa, kuma haka magana take. So ina ganin in Allah ya ba da aran yin magana karmakalla, wataƙila taɓo irin gwagwarmayar da aka yi a baya da yadda ita kanta sunnar ta fara yana iya sa wasu su san cewa sai da na farkon suka yi aiki, yanzu su suka zo ta faɗi ga sassa suka cike cin banda, shi yasa suke ganin kaman babu wani abu da ya faru. So muna roƙon Allah ta'ala ya ƙare ka da lafiya a karamakallahu, Allah kuma ya sa a gama da duniya lafiya. Malam Nura, wa'annan su ne 'yan kalmomin da zan iya yi gaskiya.
To alhamdulillah, yan uwa masu kallon mu da saurare, an ji bayani na makasudin wannan ziyara da kuma roƙo na buƙata da shi Malam Musa Asadus Sunna yayi wurin babanmu kan cikin jawabansa. Za mu so ɗan taɓo abubuwa na da'awa da aka sha baya, don saboda 'ya'ya da jikoki masu da'awa su san abin da aka ƙetaro kafin zuwa wannan matsayi. Amma dai zan so malam a ba da dama ɗan uwa cikin manyan baƙinmu ya sa albarka kayan a miƙa wa malam, domin shi zai kulle jawabi. Malam Almisiri, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah gafarta malam, muna maka fatan alkhairi. Kamar yadda jawabi ya gabata daga ɗan uwa babban malami Sheikh Malam Musa Yusuf Asadus Sunna dangane da manufar wannan ziyara, ni nan gida ne a wajena na musamman, bayan gida ne a wajenmu gaba ɗaya. Saboda haka illa iyaka tsari ne dai na a isar da abin nan, amma mu 'yan gida ne zaunannu waɗanda yake ba da za a shigo Katsina ba a zo an yi gaisuwa ba. To muna fata Allah madaukakin sarki ya ƙara mana lafiya da albarkar rayuwa, ya albarkaci zuriya, sa a gama da duniya lafiya. Wannan hanya da malam tun ana yanayin da wala Allah farin gashin ma bai fara fitowa, bakin ma bai fara fitowa ba, har ya fito ya zama bakin, ƙarshe ya dawo fari, malam inda yake kenan. To fatan mu a gama akan wannan layi, kuma alhamdulillah rayuwa ta yi albarka. Allah madaukakin sarki ya ƙara mata albarka. Tsokacin da Malam Musa ya yi, wallahi tsokaci ne malam ƙayyim jiddan, yana da muhimmancin gaske yadda ake samun wasu 'yan bana bakwai suke kallon sunna yau kamar tasu ce, mallakar su ce. Hasali wallahi ba dan abin da ko hanyar da aka ratso a baya ba, hasali ma ba hanya ba ce, a daji ne aka ratso, ku kuka samar da hanyar suka biyo, da ba su samu kansu ma da sunan cewa su Ahlus sunna ba, da ba su san kansu ba. Don haka irin waɗannan bayan Allah, addu'a kawai muke musu, Allah Ubangiji shiryar da su idan masu shiryuwa ne, in ba masu shiryuwa ba ne Allah madaukakin sarki ya maganin su, domin su annoba ne ga sunna kuma annoba ne ga al'ummar musulmi. Haka malam, Allah saka maka da alkhairi bisa wannan tsokaci. Malam, muna godiya sosai, muna maka fata alkhairi, muna addu'ar Allah madaukakin sarki ya tsawaita rayuwarka, ya ƙara maka lafiya. Wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, muna alfahari da ita, kuma mu ƴaƴanta ne, muna faɗi da babban murya da babban baki daga yau har gobe har jibi, kuma tun shekaran jiya mu ƴaƴanta ne.
Ba za mu gushe akan 'ya'yanta ba, akan manhajin da aka kafa ta na asali, cewa kira take akan sunna da kuma kauda duk abin da aka kirkiro aka jefa shi cikin addini alhali ba addini ba ne ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, ya mana muwafaqa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To insha Allah ta'ala za mu da abin magana zuwa ga babanmu a Sheikh Dr. Yakubu Musa Masautu Sunna domin ya mai da jawabi kan wannan ziyara. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Masu girma 'yan uwa masu da'awa, Sheikh Asadus Sunnah, Sheikh Abdulaziz da salafin Katsina, salafan suna da yawa, sauran abokanan tafiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya don ya zama wajibi gara godiya ga mahalicci Allah subhanahu wa ta'ala, jinjina, domin dukkan ainihin abin nan aiwa da ni'ima da rahama da mai daga wurin shi suke. Hatta wannan zuwan da kuka yi abin nan ɗin ziyara, muna gode mashi, muna jinjina mashi, muna ƙara abin nan girmama shi bisa wannan dama da ya baku na kawo wannan ziyara ta ainihin saboda Allah da ‘yan uwantaka na musulunci, wanda take ƙara tabbatar da tarbiyyar musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi, kuma ya ƙara ilimi da jajircewa da kuma yin aiki da ilimin, ya muku sakamako da iyaye da suka ba da wannan tafarki, aka sanya mu akan wannan tafarki har aka kai ga alhamdulillah an samu ilimi, an samu shiriya da kira zuwa ga addinin Allah. Wannan gagarumin gado wanda babu kamar shi a duniya, aikin da'awa. Don haka da ya zaɓi manzannin shi ya fifita darajarsu, sai ba su babban aikinsu shine da'awa. A ga duk wanda Allah ya zaɓo ya sa yana cikin al'amuran da'awa na musulunci, na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan su ne magada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hakika, magada annabawa. Kuma babu aiki wanda zaka kwatanta ribar shi da wannan. Kuma hatta imani kan shi, ba sauran ayyuka na ibada ba ko tarbiyya da sauransu. Da'awa ita ce da ke jawowa a yi, ita ke karantar da mutane menene ma imani, domin da'awa tana yaɗa ilimi ne na shari'a wanda komai ahalin cewa ya wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan na kira ko irin aiki hatta ya alama hukum Allah. So ba da ilimi musamman ta irin wannan siga na al'amuran da'awa, wani gagarumin aiki ne wanda waɗanda Allah ya zaɓa ne kawai suke iya tsayawa su yi shi. Ina ƙara jaddada godiya gare shi da wannan baiwa da ya muku a lokacin da ire-irenku ake ta abin nan ruɗu da shirman neman duniya kaza kaza, kun jajirce a kan yaɗa wannan da'awa. Muna roƙon Allah ya Ƙara azurta mu baki ɗaya da ikhlasi, yi don neman yardar shi, kuma ya sanya wa aikin albarka, ya sanya mu tashi tare da jagoran mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gobe kiyama. Na son yi amfani da wannan dama don kwatanta muku cewa ba zan iya bayyana iyakacin farin cikin da nake ji ba a duk yayin da na ji kun tashi kuna ainihin abin nan wa'azi, ana da'awa, musamman a tafi wancan gari, a je wancan gari, a je wannan gari. Wannan haske ana ta yaɗa shi a cikin al'umma. Wannan babban abin farin ciki ne ga mutumin da ya san amfanin da'awa kuma ya karanci menene da'awa, mai irin fa'idarta. Mu kuma a gefe guda muna ta ƙara jin daɗi da ƙara godewa Allah, ganin cewa mun ga magada sun tashi suna aikin da muke yi, sun ma wuce irin wanda muke yi, saboda lokacin yana canzawa, ana samun ci gaba, ana samun na'urori, ana samun menene da makamantansu wanda da babu wannan. Na son ɗan yi tsokaci kaɗan kwatanta maku kada mutum ya yi wasa da wannan hanya. Haka da wata hanyar da kake da samun nutsuwa da kwanciyar hankali a kanta fiye da al'amuran wannan hanya ta da'awa. Hatta masu ilimin da ke zaune a zaure sai an zo kusa ba su samun irin wannan matsayi. Yawwa, domin wannan an sami ilimin tashi ake a shiga a buga nan, a buga nan, a buga nan don a yada, a ba su ilimin ainihin abin nan don wannan. Saɓanin malamin zaure sai an taho sannan zai ce to ka karanta. Wani malamin zaure ma in ka zo korar ka zai sai ka tafi ka bani, kai ba ɗan gidan wani ba ne, kaza kaza da sauransu. Wallahi aikin nan na da'awa yana da fa'idoji masu ɗimbin yawa, ba wai kawai sai a lahira ba, a nan duniya ne wallahi kuwa, kuma mu mun gani. Dan wani abu, an haife ni na tashi, sorry, ina jariri mahaifiyata ta rasu. Inda za ta zo yanzu a ce wace ce wannan, ba zan iya. Kuma alhamdulillah na abin nan sha mama ma wannan na kakata na sha. Yawwa, kuma an haife ni a ƙauye, duk da cewa a wancan karon ana cewa abin nan ana mata laƙabi da birnin abin nan menene na gabas da Kano ne ko ake cewa ko menene yamma da Kano. Wato Kano ne karatu. Allah ya taimake ni na koma gida sai na tafi Jos. Da kan makaran karatu na na Islamiyya a Jos ne duka rana ban da Alhamis da Juma'a. Na ɗauki watanni ko shekaru ina zuwa makaranta huɗu kullum. Kuma ina dai da 'yan uwa, amma ina sana'a. Na yi sana'ar haya, na yi sana'ar fashin keke, na yi sana'ar gyaran rikab na taya. Wannan in ta wayanta ya fito a zo a gyara, a yi mata abin nan, a zo a yi zane, ba kawai ya zo sai ce sabuwa ce. Na yi kuma saye da saidawa na taya. A wannan lokaci Allah ya taimake ni. Duk abin da ake yin lokacin tafiya makaranta ya yi, da rana zan bari in tafi makaranta.
Har Allah ya kawo wani shehin malami wanda ya mutu a Zaria a lokacin Jos, aka tura shi daga Jami'ar Islamiyya, Dr. Muslim Khan sunan shi, Sheikh Muslim Khan, amma akwai ɗan shi yanzu, har yanzu yana nan a ABU. Shi ya fara buɗe mana aji na sanawiya. A wurin shi muka fara karatun tajwidi. Za ka yi mamaki a lokacin an ce ina tajwidi yake, ba wai a Jos ba, a Kano ma ko menene.
Duk Najeriya ma gaba.
Za ka yi mamaki. Yes. Sai da marigayi Grand Kadi Alhaji Ahmadu Arabi sai da ya tattaro duk manyan malamai na Plateau, ya zo ya ce ya zauna a course. Mun haɗu a aji, manyan malamai da manyan limamai, an rasa samun mutum ɗaya da zai karanta Fatiha da kyau. Ba wai ka'idojin ba, makharijul huruf wannan. Allah ya ji kan Ahmad Arabi.
Kuma malamai ne za ka
Malamai ne suna karantarwa zaure da makamantansu. Wannan malamin shi ya fara karantar da mutum tajwidi da tafsiri da ainihin abin hadisi. Irin wannan ainihin abin nan ƙoƙari da aka ga muna waɗannan azuzuwa har aka buɗe wannan kaji sanawiya. Daga nan shi Grand Kadi ɗin Ahmadu Arabi ya ce mu uku ya tura mu Kafancin. Shi yasa kuka ji ana cewa Yakubu Musa Kafancin. Ya an tura mu Kafancin da niyyar mu je mu yi wata 6 koyarwa ne, amma don a ɗaure mana abin nan sai aka ce bayan wata 6 za mu dawo, sai a tura waɗansu. To ƴan uwana dai sun tafi bayan wata 6 sun koma Jos, amma muna da ɗalibai ɗaruruwa. Na ce gaskiya ba zan iya barin su ba. Cikin yardar Allah subhanahu wataala, har sai da muka fara samun ɗalibai da suka fara zuwa ATC karatu, sai Malam Abubakar Gumi, amin, sai tura a kira wani. Na zuwa sai na je na ga mutanen Katsina, wannan an fara wa'azi kenan, domin gaskiya mun fara wa'azi kafin a kafa ƙungiyar Izala. Yes, daga Malam Ismail Idris sai marigayi Malam Ali, Malam Ali, sai ni. To daga baya aka samu Malam su Malam Tureta da marigayi wannan Sanusi Gombe, aka ainihin abin nan haɗu. Yes. To cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala, kawai na zaune sai ta zo na ga mutanen Katsina, sai Malam Abubakar Gumi ya ce in shirya in taho Katsina. Shi kuma cewa wata an shekara ɗaya. Kun ga can kamar can, wallahi da zan tafi wata 6 aka ce. ‘Yan uwana mutum biyu suka koma, ni na tsaya. Wannan kuma Malam Abubakar Gumi a gaban shi da su marigayi Mamman Barda da su wane ne abin nan, wannan baban abin nan ba da bukatan abin nan. Na zo na same su, aka ce ai lallai sai in tafi Katsina.
Shekara ɗaya.
Eh, shekara ɗaya zan yi. Aka ce ai na yi sanawiya. So wannan certificate na wani sanawiya za ta sa a umarci principal na Arabic Teachers College in na je in fara daga aji 3. Kaga aji ɗaya kawai zan yi. Shikenan na gama. Saboda haka abin da ake so in yi a nan shekara ɗaya in koma. Ba ni so. Malam Aminu Dini yana fadar Malam Abubakar Gumi, ko in ce zauren Malam Abubakar Gumi. Wallahi kuwa, eh, yana sabis. Shikenan har sai da zan yi. Akwai ES namu na jama'a local government yana wurin. Sai ya ce shi kuma zai rubuta lallai in tafi da albashi na. Domin lokacin an gabatar da UPE. Duk malaman Islamiyya da suke koyarwa safe da maraice an ce su tafi su koyar a primaries. A daga nan da taho da niyyar shekara ɗaya. Principal ana zuwa vice principal sai ya ɗauke ni sai kai ni wurin principal. Ga takarda daga abin nan Malam Abubakar Gumi, Ga ɗaya daga ES, cewa in yi aji ɗaya. Ya karɓa, ya ce no problem, ya abu nan. Ba misire ne. Sai ya ce yana ba ni shawara, tunda na samu wannan chance ɗin, kada in yadda in fara daga aji ɗaya. Har ya kawo min wani misali, ya ce ko ɗanka ne ya karatu, ka zauna yana koyarwa a aji minti 30, sai ka samu ƙaruwa. To da ka wannan damar kada ka yi fatali da ita, ka zauna abin nan. A gaba ga vice principal, ga principal, ga ni. Sai na ji kamar an ɗora min abin. Na ce shi kenan. Za ka ce a kai ne abin nan.
Aji ɗaya.
Allah. Cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala da niyyar shekara ɗaya. Yau shekara ta wajen 45 ko 47.
Allahu akbar.
Yes. Daga nan principal ya abin nan ɗina kawai in koma da shekara 4 ne ake. Shekara 4 tana yi, ina shiri zan tafi, aka faɗa Malam Abubakar Gumi, aka tafi aka ce ba ya dan tafi ba.
Nan gare.
Eh, don Allah, don Allah malam ya roƙe ni in zauna. Har na samu abin nan menene wannan Admission Egypt, zan tafi Egypt.
Admission.
Malam Abubakar Gumi, Allah ya sakawa wannan ba dan ya mutu ba, me sunan shi, Alhaji Abu Modibo. Suka hada suka abin nan da Malam Abubakar Gumi ya ce in yi zama na kawai. Daga dalilin da ya sa na shiga School of Legal kenan.
Allahu
Na karatu. Saboda ina son in ci gaba da karatun, amma ga umarni daga malam. Ban son ce no.
Biyayya.
Daga shekara ɗaya malam, yau ina da shekara a wajen 45 ko abin da ya sama. Yes.
Kan umarnin malam.
Yes. Amma Allah ya taimake ni tun daga lokacin da Amadu Arabi ya ce mu tafi Kafancan. Muna zuwa muka ga yanayin mutanen Kafancan. Sai aka ce a fara wa'azi. Muna cikin irin wannan sai aka yi transfer Malam Ismail, lokacin ya tashi ya yi abin nan ɓaran ma a Sultan Bello. Ya karanta wannan littafin Malam Abubakar Alaƙi da Sahiya. Sai aka ce ma abin nan sun ce sun su ɗauke shi kawai, suka tura shi Jos. Yana wa'azi a bariki, aka sanar da mu cewa ai akwai wani mai wa'azi wani kaza kaza kaza. Sai mu da riƙa zuwa mana abin daga nan shikenan sai na ɗaya zama ɗaya cikin mataimakan Malam Ismail masu wa'azi. Wannan tun da na taso ina matashi, Allah ya taimake ni kamar yadda ya taimake ku, ya sanya na hanyar da'awa. Kuma ina son tabbatar muku ba abin da zan faɗi wa Allah sai godiya.
Allahu akbar.
A halin da ake ciki yanzu, idan na fara yin bayanin irin ni'imomi da Allah Maɗaukaki ya sa na samu ta dalilin wannan aiki. Ba a maganan wai abin nan girmamawa na al'umma ko menene, da wani abu guda ɗaya wanda in Allah Maɗaukaki ya taimake ku kuka tsaya akan wannan, za ku ga farin ciki da yardar Allah kafin ku koma ga Allah wajen zuriya da Allah Maɗaukaki ya zai ba ku. Domin yana ɗaya daga cikin sakamako da Allah Maɗaukaki ke yi wa masu aikin da'awa. Ya azurta su da zuriya na ƙwarai.
Allahu akbar.
Ni dai ‘ya'yana yanzu ko 20 da nawa ne?
Bari jikoki malam.
Ko da shida ne ko da bakwai. Aminu shi na uku ne nake yanzu ya tashi daga nan. Malamin jami'a ne. Akwai Sumayya, ƙanwar shi ce, malamar jami'a ce yanzu maganar da ake ciki. Sannan ciki Allah ya taimake ni. Ni babu ɗaya da zan fito in ce lalatacce.
Allahu akbar.
Kaga wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce.
Kana abuhuma salihan.
Wannan yana ɗaya daga cikin madalla. Yana ɗaya daga cikin sakamakon da mai da'awa yake samu.
Zira'a
Da ‘ya'yan maza da ‘ya'yan mata duk sai ka ga Allah Maɗaukaki ya yi musu albarka.
Har jikoki yanzu wannan Abdulbasit ya laifin nan wurin, dogon nan da kake gani ya fi mu tsawo nan wurin, har wannan ya fi shi. Jika na ne, malami ne yanzu a polytechnic, haka malamin jami'a ne, lecturer.
Kuma jika.
Jika ne. Zainul Abidin, kanin su Amina din ne, yana can Pakistan.
Pakistan, Argos.
Ah, yana aiki a can.
Eh, aikin maki ba?
Yes. To malam, ba zan iya lissafa maka wannan ba. Abin da ya sa na kawo wannan domin in ƙara ƙarfafa muku gwiwa. Wannan aikin aiki ne wanda Allah yake baiwa waɗanda ya zaɓa. Amma ina ba da shawara a yi ta addu'a koyaushe, Allah ya azurta mu da ikhlasi. Domin in babu ikhlasi duk aikin banza. To in kuma ana roƙon Allah, Allah ya ce ud'uni astajib lakum. Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Saboda haka wannan addu'ar ta shiga cikin addu'o'in da kowane lokaci mutum kai da ya manta su. Allah ya azurta mu da ikhlasi. Domin akwai shaiɗan, ita da kanta zuciya. Haka kuma shaiɗanun ƴan abin nan menene da makamantansu. So duk mutumin da Allah maɗaukaki ya taimaka da'awa ya san cewa arzikin shi rubuta yake. Ba wani wanda ya sai baka wani abu in Allah bai rubuta maka. Kuma ya san yadda ake yi a samu ƙari daga Allah. In kun roƙa zan ba ku. Sannan aikin da'awa fitar shi kowane taku, fita zuwa da dawowa da makamantansu. Ba abin nan. Sannan addu'o'in masu sauraro babu iyaka. Riba ce bisa riba, saboda haka wannan kyauta ce daga Allah subhanahu wataala. Ina roƙon Allah da sunayen shi kyawawa da sifofin shi madaukaka da ku ƙara dagewa a baiwa Allah lokaci, shi kuma Allah maɗaukaki sai ya saka muku. Ina ainihin tabbatar muku da cewa 100% muna jin daɗin abin da kuke yi. Kuma kamar yadda na ce ga masu yawo suna maganganun banza, na ce Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna an kafa ta tun lokacin da manya-manyan malamai da suke karantawa a zaure, in ka je ka tambaye su me sunna, ba su sani ba. Da ka yi magana sunna ana nufin ko sunnonin alwala ko sunnonin abin nan wanka ko sunnonin sallah, makamantan ire-iren su. Amma hakikanin me ake nufi da sunnar? Ana nufin koyarwar annabi. Da yawa manyan malamai suna zaure suna koyarwa ba sani ba. Amma Allah maɗaukaki ya ɗaukaka mu da uba malami mai tarbiyya, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ya ainihin abin nan sanya mu a hanya. Cikin yardar Allah subhanahu wataala aka yi gwagwarmayar yaɗa sunna tun ana tafiya, ana kora, ana jifa, ana harbi da bindiga. Reality. Harbi da bindiga. Na kan mumbari a can dan harsashi ya zo ya wuce na ɗina. Wannan ainihin abin nan aiki wato na Allah subhanahu wataala ba ka da abin da yake da riba kamar shi. Ko shugaban ƙasa muka haɗu da shi, gata malam, sai ya nuna abin nan ga lura. Ballantana mataimakin shugaban ƙasa. Ya zauna a nan wurin, ina sama ya je ya zauna kafin a yi zaɓe. Ban san hatta arna in za su shiga zaɓe kana ganin su suna zuwa nan wurin. Me yasa? Ni ba ɗan siyasa ba ne. Ni ba ɗan kwangila ba ne. Ni ba menene ba ne. Wannan aikin ne na da'awa. Domin Allah ya taimake ka kana tattara jama'a. Kana tattara jama'a kana faɗa musu. Ana buɗe TV ana ganin ka kana abin nan ɗin. To ɗan siyasa in sun same ka suna ganin sun samu jama'a. So saboda haka ina roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara ƙarfafa mu wajen addu'a, Allah ya azurta mu da ikhlasi. Idan Allah ya azurta mu da ikhlasi an samu riba. Duk abin da mutum zai iya tafi abin shi ya da Allah, amma kai kana yi don Allah, To ladan yana nan. Kuma in Allah ya so za a yi ta samun taimakon Allah subhanahu wataala da mahassada da masu abin nan menene da masu maganganun banza da makamantansu, duka wannan kada ma a rinka mai da abin nan raddi a kansu, taki ne suke ta zubawa. Da kace za ka mai da abin nan hankali a kansu, to za ka ɓata lokaci. Wasu abubuwan da za ka faɗi na alheri na menene, sai ka ɗebi mintocin sai ka ba shirme. Kawai Allah Maɗaukaki yana nan yana kare ka. Allah subhanahu wataala ya saka muku da alheri, kuma Allah ya ƙara ƙarfafa ku. Muna ta addu'a Allah ya ƙara ƙarfafa ku, ku ƙara ci gaba da wannan aiki. Kuma ina jin kamar ni ne nake yin wannan. Yawa, duk wani matashi da ya taso yana wa'azi, to ku tambaya ku je. Ba mu abin nan, akwai dai abin nan dai waɗansu ‘yan jabu waɗanda ba su son a ce ai wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. Shi ganin ‘ya'yanka sun samu ci gaba suka yi baƙin ciki. Addu'a muke ta yi, Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya ƙara muku albarka, kuma a ci gaba, a ci gaba, a ci gaba, a ci gaba, a dage, a dage, a dage. Al'umma suna ta yin addu'a. Ina son in roƙi Allah subhanahu wa ta'ala da sunayen shi kyawawa da sifofin shi maɗaukaka, ya yi muku sakayya, ya saka muku musamman wannan ziyara da kuka kawo da lada wanda yake sakawa waɗanda suke ziyartar abin nan ‘yan uwa saboda Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya amsa muku duka waɗannan aiki da kuka fito kuna yi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya raba ku da shaidanu, ya ainihin tabbatar da ku bisa tafarki, ya kare ku daga sharrin shaidanun mutane da aljanu. Kuma kada a yi sakaci, kada a maimaita, a ƙara himma, a ƙara himma, a ƙara himma. Allah shi albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Ina godiya sosai, ina godiya sosai. Ina kuma fata za a sake samun lokaci a sake dawowa. Kai ma ina maka addu'a ta musamman da kake ta ƙoƙarin abin nan ɗin sauran 'yan uwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, ya jagora. Tsohuwa kuma Allah ya ƙara mata lafiya. Ce ina gaida ta da kai. Kwana biyu ma ba gaskiya ba mu yi magana ba. Insha Allah. Ya, ana san Allah so za ka ganta insha Allah. Ina Zainab? Shi kenan ka faɗi mata ka ce na gode. Yawa.
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine ƙarshe na wannan zama da aka yi na ziyara gidan babanmu, babban malaminmu, kuma shugabanmu, a Sheikh Dr. Yakubu Musa Hassan Katsina, Sautus Sunna. Kuma Allah gata mala. Ala ai zalika fadlullahi. Kuma yanzu malam nake duba a cikin yanar gizo, kamar yadda aka sani a duniya, malam na cikin mutane 500 a duniya mafiya tasiri a duniya guda biyar, 500 a duniya, wanda tsawon shekaru duk shekara ana ba mutane 500 biyar, kuma duk shekara malam sai ya ƙara dawowa, wanda sukan sa mai suna The Muslim 500 ko kuma The World's Five Most Influential Muslims in the World, wato mutane mafiya tasiri cikin musulmi guda 500 a duniya, wanda magana suke kaiwa da inda ya kamata ta kai, kamar na cikin wa'annan mutane 500. Wannan ko wannan malam gashi malam na 2020 da duk shekara suna ta ƙara maimaita, suna ƙara dawo da shi malam. Da Oktoba, sai Oktoba za su ƙara fiddo sabo na wannan shekarai. Allahu akbar kabira. Gaskiya ne. To alhamdulillah, ina ga za mu takaita a nan. Muna fata 'yan uwanmu ɗaliban ilimi da sauran malamai abokan da'awa a cikin wannan tarihi na malam takaitacce da abin da aka tsallako na harkokin da'awa zai zama wa'azi gare mu Na ƙara mutunta wannan hanya da riƙe ta hannu biyu da mutunta iyayenmu malamai da ganin daraja waɗanda suka gabace mu, sa da farla a gare mu, da bibiyar ƴan uwanmu malamai wurin neman shawara da albarka. Allah ta'ala ya sa albarka. Malam, muna godiya. Allah shi ƙara maka lafiya, Allah shi karɓi wannan aiki, kuma Allah ya sa a gama lafiya. Kuma wannan zuri'a ta wannan gida, Allah ƙaro mata albarka. Manyan baƙinmu, manyan malamanmu, su Malam Asadus Sunna, su Malam Almisiri, da yan uwana su injiniya Malam Musbahu da injiniya ko dan agaji Malam Ali. Allah ya kwasa kai alkhairi, Allah ya maida su lafiya. Yan uwa, wassalamu alaikum. Kuke afuwan da kafin sallama akwai Odile, officer dan agajin Malam ADC babba, muna mai godiya, Allah mai saka alkhairi. Allah wannan bawan Allah muna mai addu'a, Ubangiji Allah shi biya shi. Sannan kuma ga siriki na a da, dan uwana a yanzu, dan agaji Malam Yusuf Buhari, wanda yake shine media na jiha na Izala, shi ke da alkhairi, Allah mai saka alkhairi. Daraktan media na Izala na jihar Katsina na ƙungiya, siriki na ne a da, shi ya san magani, amma yanzu ba sarki na ba ne ba, shi ya san magani. Malam Ungon mai kawo, Malam Albasir Ungon mai kawo, shi ya raba wannan sarkuta. Sauran bayani sai mun zauna. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.